Ga ina jin motsi tana hakan nan.
Na.
Tana hakan nan.
Ji.
Kai dace fa.
Kai.
Allah wallahi.
To soyayya kenan. Ai ka san dole sai ana yi ana dan nishaɗantar.
Ai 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 kun yi mace sai dai ka san matsalar?
A'a.
Allah ta ɗan fika tsayi kaɗan ne kawai.
Kai.
Amma da hanci da kawai duk iri ɗaya.
Ai.
Kai.
Kai.
Ba da ma lokaci.
Wallahi.
Lokaci ne ba matsala.
Kai.
Kai, gashi Farida har yanzu bata zo ba.
Wallahi.
A to ya za ta dawo? Kai ka san yanayin yadda zuwan ta yi.
To, Ɗazu.
Tun ɗazu muke jiran ta zo ba. Gashi yanzu kuma ta tafi. Kuma ka san cewar dole ka jira ta saboda akwai albishir da ta zo maka da shi.
Kuma gaskiya ne.
Wallahi Allah.
Kaga abokina, zo mu je karka ni kawai in duba ta.
A'a, ji mana. Ban gane ko je.
Zai raka ni in duba ta.
A kai, haba, ina ina haba.
Kai tsaya ka kawai.
A kai.
Mu je dai mu dawo.
Ai sai dai A'a, wala ba za ta yi ku bar ni kaɗai a nan ba.
A ka bari mu je mu. Saboda me?
A kai, ina. Ai sai dai mu tafi kawai. Allah.
To kawai bari in je in duba ta.
Yawa, to sai dai ka je. Bari mu dawo nan. Kai.
Yawwa, ka ku mutanen ku duk wasa. Zan sha gari nan ya iya.
Amincin Allah su tabbata a gare ki ya ke wannan zuciya mai cike da tausayi da kuma jajircewa. Ina kika tafi kika bar wannan marainiyar zuciyar cikin zulumi da kuma kokwanto da son ganin bazatar da zaki bata.
What?
Kash. Da Allah ki haƙuri. Wallahi na ɗauka Farida ce. Ya haƙuri.
Zaba, kin gama ban samu ice cream ɗin ba, mu tafi Zaba. Zaba! Me ya faru? Ba samu ice cream ɗin ba, mu
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku fa.
Yawwa, sannu da
Yawwa.
Ina kika bayar Salim ɗin?
Ba nan da barku tare da shi ba.
To ai mu ya gaya mana zai je ya nemo ki dawo tare.
To, ban haɗu da shi ba gaskiya. Amma bara in jira shi.
To, bara mu jira shi aboki, ko ya kace?
A to ya zami, ai muna nan. An ɗora wa kwado taya.
Ba sarki sai Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Salim.
Na'am.
To mai dokar bacci ya bige da gidi kenan.
Wallahi kuwa.
Inda ka tafi ka bar mu a nan gurin.
To ya na iya, na je can kawai ina ta duba ta.
To yayi.
Kin dawo kenan.
Na dawo tun ɗazu ban same ka ba.
Ayya. To me ba su ta zaki?
Ba nan keɓe tukunna.
To ba damuwa. Mu keɓe.
Kai?
Bara mu keɓe.
Ka je wai su keɓe.
Ha, ba su keɓe. Ku keɓe.
To ina ruwanku?
Ai ba komai, ku je.
Kai.
Allah ya ba da sa'a.
Amin. Ai can nake kawai ina ta duba ki.
Kayan kan na da kyau.
Wallahi. Sai gashi kuma a shigo. To me ba su da kika ce zaki yi?
Ka kawo hannunka sannan kuma ka rufe idanuwanka. Shikenan.
Gaskiya ne. Ya yi kyau, na gode sosai.
Na gode.
Ni ma ina son ki rufe idonki ki kawo hannunki.
To, shikenan. Wayyo Allah na! Wannan zobe mai kyau haka.
Ai kin fi shi kyau.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Ko? To.
Wannan agogon da na baka na alƙawari ne, kuma ina so ka riƙe min shi da kyau. Ka riƙe shi alƙawari kamar yadda ni ma za ka riƙe ni.
Kaga mutanen kawai soyayya suke sha.
Ai ni soyayya su burge take yi. Kai.
Ya zama dole in fara soyayya don duk wanda bai soyayya an bar shi a baya. Kai da Allah ina ma magana.
Hmm?
Duk wanda bai soyayya an bar shi a baya.
A to kai ne ai kai ne baka soyayyar. Ni ga shi can na hango ma ina cikin soyayyar. Saboda na hango ga ni can ina soyayya da wata farar
agwagwa.
Ka tallaka fara agwagwar ne. Ane muka magana arziki kana magana agwagwa.
Haba dai kuma yake ce mun haka?
Eh to ka san wani abu guda?
Eh.
Na yi tunani. Baka san soyayya ba, baka iya soyayya ba, shi yasa kake tunanin cewa wai za a fara soyayya da agwagwa.
Insha Allah ba matsala.
Na gode.
So ni ma abin da yasa na baki zoben nan, ina son duk lokacin da ko za ki yi wani abu, duk dai abin da kike, idan kika kalla zoben nan da ke hannunki, ina son ki tuna da ni.
Na gode. Kai, amma yana da kyau.
Ko?
To mu tafi.
Kana ji ko? Na fuskanci cewar duk ta ƙare lokacin kana yaro.
Eh.
Ka yi kiwon agwagwa shi yasa agwagwa ta shiga ranka.
Gaskiya ka rena min wayo abokina.
Ka gane wani abu? Zo mu je shi a nuna maka wani abu.
Assalamu alaikum. Ka zagaye gari an gwada kuwa ta zagaye gari yana neman aiki, ka je wai ka je kana kuma zagaye gari a zo ana ce ma wai 35,000 za a biya ka aiki.
Kai kuma kai da waye?
Ni da wannan mutanen mu na ina interview da kira mu wai naira 35,000 za su na biya. A ce ka dalla aboki na zo mu tafi dalla mu shi ne juya kawai muka dawo gida.
Ni shi yasa ma na ce na daina aiki.
Shi yasa kullum ga kanan kulkulare kamar wani ɓarawo.
A shiga intanet ka duba.
Abokina ni ko ba magana na gaya ma ba, gaskiya na faɗa ta a ganka wani. A maza kamar ya gari. Ana ma magana kana wani fuska kana wani tsaki kana da miliyan kwa kan nan ka ne.
Ya ƙoshi.
Duk irin mu ne alwara kawai ga riga wace. Shi ma yar mali yake ji irin.
Kan ba ni za a yi sata a gidan nan, wallahi ba isa ba, wallahi ba isa ba. Ni za a yi wa halin bera, wallahi ba isa ba.
Kamar kai kuma me aka sata maka?
Naira na gugan naira har naira 50 cire ciro garin kwaki a samu wani shari'a gidan nan, wallahi ba isa ba. A yi gaggawa dawo min da gari na, in ba haka ba sai na jawo Allahumma da na tsina uban kowa gidan na jawo bala'i wallahi. Hello?
Adam, ina garin kwakin Kamal? Dan na san babu wanda zai ɗauka masa kun ba kai ba. Don haka ka dawo masa da garinsa a bashi. Ka san fanacin wannan bawan Allah zai iya ɗaukan fiye da sati guda yana mana mitar abin nan guda ɗaya. Don haka ka dawo da abinsa a ɗauka a bashi kayansa a huta.
Wallahi na shanye garin nan, yunwa nake ji na zo na tadda shi na shanye.
Ka yi me? To, tsakanin kai da shi ne babu.
Kare ka ga ka san shi. Yunwa ba ta fiya shi ba ne shi kan banza. Sanda za ku yi wallahi ba gurin.
Fatima, me yasa kwana biyu idan na kira ki a waya ba ki son ɗagawa ne?
Wallahi baby, gabaki ɗaya wayan nawan ne ta tsufa wallahi. Ko an kira ni a cikin kawaye kunyan ɗaga wayan nake ji. Ni da za ka kira, da za ka taimaka ka siya mun wani baby, da na gode wallahi.
To kamar ta nawa kike so?
Baby, na 70,000 kawai.
Eh, na 70,000?
Ah, baby, ya na ji ka ihu haka, lafiya?
A muna wajen meeting ne. To yanzu dai ki bari idan mun tashi daga wajen meeting zan aiko yaro ya kawo miki.
Haba, to shikenan, na gode baby.
Sai an jima ko?
Aha. Sakare kawai.
Munafuka, ina da 50,000 za ki gana haka ne?
Kai, abokina, gaskiya ya kamata ka sai mata wannan, ko da bashi za ka ci, ka ci ka sai mata wannan waya.
Ba ya kamata mu je ƙauye ko in akwai gonar gado sai ka saida sai ka ara mu kuɗin siya mata daga baya na biya kai.
Wani gonar gado? Wasu da komai a kan sai dai irin wannan tsohon keken na wuri na raka na je gona hira. Sai dai shi za su je su sayar ko zai 70,000 nawa za su saya mata waya.
Wato, in yare sana'ar kuma ana iya samun yare sana'ar.
Wanda ka koya mini.
Ba wannan ba waya magana magani na ne matukuna.
Wallahi ko ta halin ƙaƙa sai na yi kuɗi.
Sai mun yi kuɗi, ba wai sai ka yi kuɗi ba. Haba kai ko, I'm intelligent, sai mun yi kuɗi.
Garin ya za a yi haka bar shi ya gudu? Garin ya ma ya buge ka? Me yasa baka sa alburushi ka fasa mai kanshi ba?
Ni ɗan sanda ne, kuma 'yan sanda ne. Kuma ni na shiga ɗan sanda da yaƙinin cewar zan yi ma al'ummar ƙasa ta aiki tsakanina da Allah.
Plan A ɗinmu ya bi rushe, Plan B ɗinmu ya rushe. Yanzu za mu je Plan C.
Kwaɗayin duniya.
Dakata! Na san me ke tafe da ku, 'yan samari. Rayuwarku na cikin kwale-kwale.
Kan ku ba, ni za a yi wasata a gidan nan? Wallahi ba isa ba.
Kamal, kai kuma me aka sata maka?
Naira na guga naira har naira 50 cire so garin kwaki a samu wani shaki a gidan nan, wallahi ba isa ba.
Hello Fatima, me yasa kwana biyu idan na kira ki a waya ba ki son ɗaga waya?
Wallahi baby, gabaki ɗaya wayan nawan ne ta tsufa wallahi. Da za ka taimaka ka saya min wani baby, da na gode wallahi.
Kamar ta nawa kike so?
Baby, na 70,000 kawai.
Eh, na 70,000?
Kwaɗayin duniya.
Babban burin na mai idan na kuɗi in kama, in ɗaure, in kulle kawai.
Oke, ta nan za ki biyo.
Me wannan?
Kwaɗayin duniya.
Oga, na gaya ma ba ni na kashe su ba, oga, ya zan kashe yan uwan abokan aiki na, oga? Oga, wallahi jejin na akwai gagarumin aljana, oga.
Ni za ka faɗa ma aljana?
Oga, gaskiya ne ba akwai matsala wurin nan.
Eh, oga, ka nan.
Shiri mai dogon zango. Wannan shiri zai a kan YouTube channel ɗinmu mai suna KTV Abuja. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora.